Ka kalli 'yan siyasa ka gaya musu cewar wai girmanka akwatinka. Lallai ne ɗan siyasa sai ya ci akwatinsa? Bai zama dole ɗan siyasa sai ya ci akwatinsa ba. Idan ka fito ka yi wonin cewar girmanka akwatinka, wanda suka taho da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shekara 15 ko shekara 8 su ne masa hidima. Idan ba su ci akwatinsu ba shikenan sai a ce ba za a ba su mukami ba in an samu gwamnati. Wannan tallan da waɗannan mutanen da suka dawo suke, wallahi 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 ko ka fara bazan ba. Tallan yana kama da mugunta. Mu kenan kullun jihar Kano wasu daga cikin mutanenmu a raina muke, da mu da iyayen gidanmu da shugabanninmu. Yau a zagi A, gobe a zagi B, jibi a zagi C. Gata duk yadda ka kai har sai an je ƙarshen Z.
Amma Mustapha Naburaska, abin da
Ya kamata idan shugabanninmu su ma ba kar ka katse ni, kar ka katse ni. Ya kamata idan shugabanninmu su ma za su hankalta duk abin da aka zo wanda ya saba daidai ko wanda za a yi waƙe a ci mutuncin wani, to mu yi haƙuri mu jingine shi a gefe.
abin da Amma Naburaska, kamar mutumin da yake da aƙalla 'ya'ya tara a jiha ya shekaru haka a kira shi baƙo?
Abin da ɗan adam ya kamata
Anya kalmar ma ka kira irin mutumin da yawan nan a matsayin baƙo ba wani zai ce nuna ƙyamar baƙi ba ne?
To kar ka yi min describing ko ka yi min mentioning, tunda ban yi describing ba, ban yi mentioning ba.
Wasu za su zarge ka da cewa kamar da daɗaɗɗiyar tsamar da ke tsakaninka da mutanen nan ne da suka dawo wurin Nasiru Yusuf Gawuna a baya-bayan nan ita ce ta taso, ba ka son ku haɗu ku haɗa hannu domin ku ciyar da ɗan takarar nan gaba, kana ganin kamar a matsayin barazana.
Malam Dr. Nasiru Yusuf Gawuna arziki ne ba ɗan ƙanƙani ba ni a gurina. Wallahi ba ni da burin yau in Nasiru Gawuna ya zama gwamna a Kano a sake ɗaukar mukami a bani a jihar Kano. Wallahi tallahi bana buƙata. Alhamdulillah. Ai an wuce gurin, sai dai kuma mu tafi next.
Jama'a barkanmu da warhaka da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a ci gaba da kawo muku tattaunawa da 'yan siyasa da kuma masu goyon bayan 'yan takara a zaɓen gwamna da za a yi na jihar Kano. A yau muna tare da Mustapha Naburaska, wanda jarumi ne a masana'antar fina-finai ta Kannywood kuma mai bayar da shawara ne ga gwamnan jihar Kano. Haji Mustapha, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Yawwa, barka da warhaka da kai da masu sauraro, ne muku fatan alheri.
Ku a ɓangaren ku na jam'iyya mai mulki ta APC a jihar Kano, ya kuke kallon yadda zaɓen nan zai kaya ne?
To alhamdulillah, alhamdulillah. Kusan ɗan takararmu ya yi siffa da mutanen kirki da kuma mutanen arziki, kuma mune masa kyakkyawan zaton idan Allah ya bashi zai iya fitar da kitse daga rogo. Kuma babban abin jin daɗi shine babu abin da ya fi daɗi ga al'amarin rayuwa al'umma su jingina lamarinsu ga Allah subhanahu wata'ala. Ba mu da wani zaɓi face zaɓin da Allah yi. Duk abin da Allah yi shine daidai, Allah baya sabon aiki. Domin duk inda ɗan takarar mu ya je, kalmar da yake faɗa idan ba alkhairi ba ne kada Allah ya bashi, in shi ne mafi alheri Allah ya bashi. To ko kaga mu mabiya ya zama dole mu ma mu koyi da su manya da suke wannan abubuwa. Duk abin da Allah ya zaɓa wa jihar mu jihar Kano shine daidai, kuma ko menene za mu karɓe shi domin mu musulmai ne.
Ana ganin wasu jigajigai a siyasar suna sauya sheƙa daga jam'iyya ta APC suna komawa NNPP da ake ganin tana da ƙarfi sosai a Kano. Kamar gwiwa ku ta fara yin sanyi kenan kawo yanzu?
A'a, ai ko kaɗan babu inda gwiwa za ta yi sanyi. Dama ita siyasa ai haka ta gada. Ai har ranar zaɓe ba za a daina fita ba. Don haka wanda ya ga bai samu gurbi ba a jam'iyyar APC zai tafi NNPP. Wanda bai samu gurbi a NNPP ba zai tafi jam'iyyar APC. Wanda bai samu gurbi a AD mai littafi zai iya neman wani gurbin ya dawo, wani kuma zai tafi gurin mai littafi. Dama haka tsarin yake. Amma babban abin da ake so shine babu abin da ya fi ka riƙe ƙimarka da mutuncinka da darajarka daɗi. A cikin jiha guda ɗaya, kar ka tallata mutum, ka dawo ka saki wanda ka tallata, ka sake kamo wani, ka ce kana kira ga masoya ko ƴan uwa da abokan arziki su zo su zaɓe shi. Mutane ba za su yarda da kai ba. In har kai tallan wani a jiha, to ka haƙura. In ka ga akwai wasa a cikin lamarinsa, Ka fita ka bar gurinsa ka koma gefe. Amma in ka tsallaka wani guri ka ce ga wani na sake cewa na kawo muku tallansa, ku zo ku zaɓe shi, mutane ba za su yarda da kai ba, domin mutane masu hankali ne kuma aƙilai ne.
Mustapha Naburaska, wannan kamar wani zai iya fassara ya ce kamar kana shagube ne ko menene, shin me kake nufi ne da waɗannan maganganu naka?
A ko kaɗan ba ma shagube, musamman ni. Ai ni duk abin da zan fito ina fitowa in faɗe shi direct. Saƙo ne wanda yake na gaskiya, ita kuma gaskiya ba a ɓoye gaskiya, bayyana ta ake yi. Ta ina za ka fito ka kalli 'yan siyasa ka gaya musu cewar wai girmanka akwatinka? Lallai ne ɗan siyasa sai ya ci akwatinsa? Bai zama dole ɗan siyasa sai ya ci akwatinsa ba. Haka za bai zama lallai ɗan takara da yake takara a wani local government a yankinsa ma ya ci ba, amma Allah yana iya bashi a wasu guraren da in aka harhaɗa alƙalma zai zama, zai kuma samu, kuma ƙarshe a bayyana shi a matsayin ya ci zaɓe. Amma idan ka fito ka yi wonin cewar girmanka akwatinka, wanda suka taho da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shekara 15 ko shekara 8 su ne masa hidima, idan ba su ci akwatinsu ba shi kenan sai a ce ba za a ba su mukami ba in an samu gwamnati. Wannan zance an yi adalci?
Shin duk waɗannan abubuwa me kake son ne ka ci ne a takaicewa kake zargi, kuma me yasa kake zargin abubuwa haka ɗin ne?
Babu mai zargi, ba zargin da nake. Shi mai sauraro, in kai baka san da wannan bayanin ba, mai sauraro zai iya fahimtar bayani na inda nake dalla-dalla, domin duniya ake yi wa wannan bayanin. Shi kullum so ake zance na gaskiya, ku tsaya akan gaskiya. Yanzu akwai a cikin mutanenmu, matanmu na 'yan fim na Kannywood, akwai yarinya da ta fito ta ce tana kira ga masoyanta su zaɓi, su taya ta zaɓar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ba fa laifi ba ne, amma akwai wanda ƙarfinsa ya kai ya faɗa, akwai wanda ƙarfinsa bai kai ya faɗa ba, akwai wacce ƙarfinta ya kai ta faɗa, akwai wacce ƙarfinta bai kai ta faɗa ba. Domin duk lokacin da kake so ka kira ga mutane su zaɓi abin da kake so, to sai ka nutsu, ka fahimci al'umma a wane yanayin situation ake ciki. Ba a wannan siraɗin da aka zo zaɓe ya rage 'yan kwanaki ƙalilan, 'yan ƙalilan. Yanzu idan ka shiga comment section na ita wannan yarinya ko wa'annan mutane da suka taya ta cewar tana wannan kiran, comment ne mara daɗi.
Ko waɗannan mutane da kake ganin sun dawo jam'iyyar APC ba da jimawa ba kuma suna son a zaɓi ɗan takara Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kake zargin kamar suna goga mushi kashin kaji ne haka a wurin masu zaɓe a jihar Kano. Wasu za su ce ai a siyasance babu wanda baya son ƙaruwa. Shin me yasa kai kuma kake nuna ɗare-ɗare da shakku akan wannan ƙaruwa da ta same ku?
Ai a rayuwa kowa ƙaruwa yake so. Kar ka manta ai a baya ni ma ɗan adawa ne. Aka kuma zo aka daidaita da ni, na dawo na rungumi tafiyar ka'in da na'in. Ai ba laifi ba ne. Amma so ake duk abin da za a yi, a yi abin da yake bisa ƙa'ida da cancanta. Wannan tallan da waɗannan mutanen da suka dawo suke, wallahi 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 ko ka fara bazan ba. Tallan yana kama da mugunta. Tallan yana kama da wata fuska, fuska biyu. Talla ne wanda kana so ka tallata wanda kake so a zaɓa, amma kana yin shi da kamar ka tunzura masoyi ko magoya baya. Yanzu na gama gaya ma, na ce yanzu wanda suka taho da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wasu suna tare da Ganduje shekara 30, wasu 25, wasu 15, wasu 10, wasu shekara 8 ɗin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma suna ba wa Ganduje gudunmawa daidai gwargwado. Idan ba su ci akwatinsu ba, in an yi nasara sai ka ce kar a ɗauki mukami a ba su saboda ba su ci akwatinsu ba. Kuma ka ce yau za ka yi waƙa ka kama sunan mutum, to idan ka yi waƙa ka kama sunansa me za ka ce? Mu kenan kullum jihar Kano wasu daga cikin mutanenmu a raina muke, da mu da iyayen gidanmu da shugabanninmu. Yau a zagi A, gobe a zagi B, jibi a zagi C, gata duk yadda ka kai har sai an je ƙarshen Z.
Amma Mustapha Naburaska, abin da
Ya kamata idan shugabanninmu su ma ba, kar ka katse ni, kar ka katse ni. Ya kamata idan shugabanninmu su ma za su hankalta, su hankalta duk abin da aka zo wanda ya saba daidai ko wanda za a yi waƙe a ci mutuncin wani, to mu yi haƙuri mu jingine shi a gefe, a ja hankali, a yi nasiha da Allah.
abin da
In za ka yi waƙa ko in za ka yi jingil, kar ka yi jingil da sunan za ka taɓa muhibbarsa.
Kar kai waƙa da sunan zaka zagi wani jagoranci.
To na Buraska, wasu za su zarge ka da cewa wasu za su zarge ka da cewa kamar da daɗaɗɗiyar tsamar da ke tsakaninka da mutanen nan ne da suka dawo wurin Nasiru Yusuf Gawuna a baya-bayan nan ita ce ta taso, ba ka son ku haɗu, ku haɗa hannu domin ku ciyar da ɗan takarar nan gaba, kana ganin kamar a matsayin barazana.
Idan kai matsala ne. Malam, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna arziki ne ba ɗan ƙanƙani ba. Ni a gurina. Wallahi ba ni da burin yau in Nasiru Gawuna ya zama gwamna a Kano a sake ɗaukar mukami a bani a jihar Kano. Wallahi tallahi bana buƙata. Alhamdulillah. Ai an wuce gurin, sai dai kuma mu tafi next. Ni bana cikin wannan burin. Amma me muna son mu yi abin da al'ummar jihar Kano kowa ransa zai masa daɗi kuma za a ji nutsuwa da kwanciyar hankali. Shi yasa muke kira ko ranar zaɓe mutum ya fito ya zaɓi wanda yake so. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so a san da yake so a lokacin da ya so. Don haka in ka dangwala sai ka ba abin da ka zaɓa da addu'a. Ba wai in ja wa ɗan takara ina zuwa.
Amma kuma wannan ba yana nufin wasu za su zarge ka da cewa kai kanka baka goyon bayan Dr. Gawuna ɗin ba kenan haka, tunda kana cewa wasu su zaɓi wanda suke so, wanda kuma ana ganin mutane irin ka suna cewa a zaɓi ɗan takararsu ne duk yadda za a yi.
Dutsen Kura, ba za ka hana ɗan adam ya faɗi albarkacin bakinsa ba. Babu ɗan adam ɗin da ka haifa ko ka gada da za ka ce masa wane ga abin da nake so ka yau, ko ɗanka da ka haifa a cikinka. Ɗanka da za ka gwada kiransa yanzu ka aike shi na ɗaya ka aike shi na biyu ya ga wani abun wasa a gaba, to ko ɗanya ne sai a fuskarsa ta nuna wancan wasan yake so yayi.
Wasu suna cewa ku da kuke 'yan asalin jihar Kano kuna da kamar wata ɗabi'a da take kama da ƙyamar baƙi. Bacin gorin da ake yi ga kuma irin abubuwa haka dai da wanda ya kasance ko mutum ya zo ya shekara nawa ne a cikin birnin Kano, in kun tashi sai kun masa wani gori haka kun nuna masa iyakarsa.
Eh.
To ƙarshe, me za ka ce ga masu wannan tunani da wannan zarge-zargen da ake muku, kuma gashi kai ka zo kana sukar wasu da ake ganin su ba 'yan asalin jihar Kano ba ne ba, amma yanzu suna ba da gudunmawa ga wurin ci gaban jihar Kano?
Ba za ka hana ɗan adam ya faɗi albarkacin bakinsa ba. Amma abin da nake so da kai ka fahimta, babu ta inda za a yi mu mai gorin gari ko mu bari a yi gorin gari. Arzikin ƙasa da jiha baƙi. Mu kanmu da muka zo duniyar ai baƙi ne. Ya za ka yi wa baƙo gori? Don haka fahimta fahimta ce. Wani yana da damar da zai iya wannan, wani ba shi da damar da zai. Cikin wanda ba su da dama har da ni. Ni ba zan iya kallon ɗan adam in masa gorin gari ba. Dan ni ma baƙo ne, ina zuwa cin arziki a wasu garuruwa da dama. Ina zuwa kasuwanci na wasu garuruwa da dama. In har za a yi min gori a can ban ji daɗi ba. Haka za ni ma in na zo jiha ta bai kamata in kalli wani masa gori ba. Kawai abin da ɗan adam ya kamata.
Amma na Buraska, kamar mutumin da yake da aƙalla 'ya'ya tara a jiha ya shekaru haka a kira shi baƙo? Anya kalmar ma ka kira irin mutumin da yawan nan a matsayin baƙo ba wani zai ce nuna ƙyamar baƙi ba ne?
To To kar ka yi min describing ko ka yi min mentioning, tunda ban yi describing ba ban yi mentioning ba. Kaga kar ka zo ka tsargu. Ina gaya ma mu aminan juna ne, abokan arziki ne, abokan neman arziki ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Amma ina son kullum mutum ya dinga yin abin da al'umma za su yi masa son barka. Ba ka yi abin da kullum al'umma za su zage ka ba. Dukkan mu nan ba mu wuce kuskure ba, ba mu wuce a zage mu ba in mun yi abin zagin, ko in ce mun yi a baya misali. Amma kullum so ake yi ya zamanto ana tsara ana kuma duban bakin gatari. Babu ta inda za a yi ni in na tabbatar ƙarfi na ko kima ta bata kai ba in fito in tallata wani in ce a zaɓe shi, kar in ja masa baƙin jini sai in koma gefe. Yanzu wannan maganar da nake ai duniya ta sani, a tafi a je a duba comment section ɗin kowa da kowa a cikin mu a gani yabo ne yafi yawa ko zagi ne yafi yawa. Daga nan ya kamata mutum ya dinga yi wa kansa alƙalanci kullum ko da yaushe, ba don komai ba domin maslahar al'umma ake so da kuma zaman lafiya.
To Alhaji Mustapha Naburaska, mashawarci na musamman ga gwamnan jihar Kano kuma jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, DW Hausa tana maka bangajiya da ka kasance tare da mu a wannan lokaci.
Ni ma ne mata bangajiya tare da godiya da sa albarka.